Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. Da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, shirin da mukan tattauna akan muhimman batutuwa kuma mu yi fashin baki, mu yi sharhi. Kamar kowane lokaci ina tare da Shamsu Shagon Niga wanda muke gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna mika godiyar mu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya akan addu'o'i na fatan alkhairi da kuke mana kowane lokaci. Haka zalika kada ku manta, masu buƙatar memory namu ko flash na tsohin waƙoƙin dambe ko bidiyon dambe, to har yanzu dai muna samar da irin waɗannan tsohin waƙoƙin daga na dambe har na gargajiya. Haka zalika muna miƙa godiyarmu ta musamman ga masu turo muna sharhi da ƙalubale kuma da tambayoyi don a amsa tambayoyinsu. Wannan ne yasa za mu hara da wani tambaya ko in ce wani tuni ko kuma wani ƙalubale da wani daga jihar Lagos ya yi akan shirinmu wanda ya gabata, wanda yake cewa aljanin Bahagon Nasarawa a cikin wannan iska mai kaɗawa babu wani ɗan Jamus ko Gurmaɗa wanda ya shi yawan kashe-kashe da taɓuka abin a zo a gani, saboda irin yaƙin da yake yi kama daga Lagos, Ogere, Ibadan da dai sauransu. Shamsu, ka yarda da magana shi wannan bawan Allah?
To, na yadda, amma akwai abin da ke son mutane su fahimta guda. Idan aka ce kisa, mai yawa ana la'akari ne da me wa ka buge.
Na'am.
Idan yawan kisa ne suke magana, wai yawan kisa, yawan kisa, tsintsai yawan kisa. To waye akwai wanda ya yi shi wanda yanzu haka su mutane da yawa ba su san shi ba.
Wane ne?
Saboda dawo wannan akwai wani yaro ɗin nan bai jima da dawowa nan ba ma shi kanshi. Kamal ake ce mai.
Kamal na wuta wuta.
Na wuta wuta. Insha Allah daga kwanakin da ya dawo zuwa yanzu ya yi kisa ya fi 10. Amma me yasa ba a maido hankali akan shi ba? Saboda ba manyan 'yan dambe bige ba. To mai yawa gaskiya an hila ka'ari ne da dibin mutum in yana bige manyan 'yan dambe. Amma yawan kisa cikin dai manyan 'yan dambe babu wanda ka yi aljanin Bahagon Nasarawa. Amma bige manyan 'yan dambe shi aka yi shi gaskiya. Shi ya sanya mutane ba su cika maido hankali kan shi ba.
Na'am, to bari mu duba irin waɗanda ya yi dambe da su bayan sallah na har zuwa yanzu. Ya buge dai bakwai, Bahagon Sani Mai Maciji, ya buge Garkuwar Yahayan Tarasa, ya buge Bahagon Ali Kansila Karami. Haka zalika akwai dai irin su Inuwa, irin su to ga su nan dai waɗanda irin Mai Ƙarfin Ali Zuma da sauransu, ina ga su ne yake dambe da su, su irin Bahagon Coronavirus da shi kan shi coronavirus ɗin ya kwanta hannun shi.
Na'am.
So waɗannan su ba manyan dambe ba ne.
To idan aka ce manya, to zan kawo ma misali da cewa a yanzu idan ka yi magana waɗannan sai aka ce an ɗauko Alasan, aka ce misali ya bige, kamar misali ma ba da jimawa ba ya bige Bahagon Tabara nan Sokoto jiya. Aka ɗauko magana ya bige ai ya sunan shi Manon Garkuwa. Misali har bakwai ɗin da aka Alasan ya bige shi.
Haka ne tabbas.
Ya bige Autan ya bige Osama, ya bige Autan Yabbe ɗin, ya bige shi Garkuwar Yahaya ɗin da ake magana.
Buge Osama, To shi Shi yasa
Ya bige shi. To shi ya sanya mutane suka maido hankali ga manyan 'yan damben da mutum ya bige. Sai haga cewa an yi gani shi bisa ga wanda bai bige manya waɗanda sun kai waɗannan ba. To shine kawai, amma ba wai yawan kisa aka yi aljanin Bahagon Nasara ko na a'a.
Manyan 'yan dambe an ka shi Bari mu dawo kan maganar sarauta da muka fara kuma mun kai wata abin nan.
Aka yi shi bigewa.
Duk da ba tsallake ne mun kai ba, don ga sanarwar da mun ka samu shi Garkuwa ba zai buga ba. Babu sunan shi cikin waɗanda muka ji an lissafa, amma kuma kwatsam sai ga Garkuwa ya dawo.
Sosai. Sosai.
Gadan-gadan da shi za a na sarauta a jihar Kano.
Da shi za a yi wannan gasar.
Haka zalika shi Autan Mamman da ake ta raɗe-raɗin zai yi ko ba zai yi ba, shi ma mun samu tabbacin cewa zai buga wannan wasar.
Zai buga. Eh.
Ba da daɗewa ba Sarki Ali Kanin Bello ya hito ya wani ikirari a tattaunawa su da Musbahu Kano a cikin tashar Musbahu Kano YouTube, inda yake cewa da an cire Alasan to shi asiri ne ya tono a wannan gasa idan dai ba Autan Mamman ya abin nan ba.
Wannan gaskiya ne.
An buga dambe jiya tsakanin Autan Mamman da shi da Garkuwar Cindo, dambe mai ban sha'awa, dambe wanda kowa ya nuna ƙwarewa da jarumtaka da jajircewa. Abinda Autan Mamman ya yi jiya ya kai a ce yana da wata rawa da ake ganin zai iya taɓukawa a cikin wannan gasa.
Yana da ita, yana da ita. Yana da ita saboda kamar yadda ba ni ne bayani ba wancan lokacin kai min tuni.
Me yasa?
Garkuwar Cindo har yanzu da ake zaune, duk wanda Garkuwar Cindo ya buge, ba kai saka ce mai Garkuwar Cindo ai wane ya yi ƙoƙari ba. Ban taɓa sa ran Garkuwar Cindo na ya bige wane ya zo ya bige shi ba, babu shi wallahi.
Na'am.
Saboda duk wanda ake ji da shi daidai gwargwado, in banda matasan nan wanda ya shahe su Alasan haka. Wa'annan manyan kama daga shi Autan Mamman zuwa Ramadan, babu wanda Garkuwar Cindo bai bige ba.
Gaskiya ne.
To don haka idan gaskiya abin nan ne, Autan Mamman a shi za a jinjina ma, saboda duba da cewa mutane suna dibin kamar ba isassan lahiya yake da ita ba.
Gaskiya ne.
Ya zo nan Sokoto ya jima da sauransu, sannan kuma mun san lokacin da ya samu wannan raunin da ya samu zuwa yanzu tsawon wani lokaci ne, lokacin ya ishi wurin ya yi da filin ya zama lahiya lau ya je ko yaya. To gaskiya yana jinjina mai akan wannan. Shi ma kuma Garkuwar Cindo yana jinjina mai akan shi kan shi, saboda duk yadda kashi meye ake cewa masa ta ba ta fi kashin shanu.
Ta ɓaci ta kashi shanu. Gaskiya ne.
Autan Mamman duk yadda kake ganin shi bai da lahiya da sauransu, ya wuce ɗan damben da zaka rena shi.
Gaskiya ne.
Cikin bai da lahiya ɗin, duk wanda za a ce Autan Mamman ya bige, lalle lalle zaka jinjina mai Autan Mamman cewa ya bige wani, amma baka ce baka isa shi ka je ka ce bai isa ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan shine magana da zan yi akan wannan damben nasu na jiya.
Shamsu, bari mu duba idan
Duk da na ga wasu cikin ƙwarin gwiwa suke dibin sai an bige Autan Mamman, dibin bai da lahiya.
cewa
Inda kuma ba su san wallahi yaro bai san mutuwa mage ba, aka ce ido yake kallo.
gaskiya ne. Da Garkuwar Cindo ya dawo cikin harkar gasar sarauta, zai iya cin sarautar nan wai?
Zai iya, gaskiya. Zai iya.
Me yasa?
Eh, saboda kakkamanta shi sarki ne mai tuta uku.
Gaskiya ne.
Damben sarauta ya san me damben sarauta, sannan kuma babban abin da ake dubawa, ko inda ya ci damben sarautar nan ba wai babu mai iya bige shi ne ba. A sa'a yake da shi akai.
Yana da sa'a a damben gasa.
Yau wato tunda dai har yana da wannan sa'ar, kai tsaye tabbas tabbas idan ta sake ba shi haɗin kai yadda yake ta nan, zai iya cin damben sarauta ɗin. Amma gaskiya ni Ali Kanan Bello ya yi magana wadda ni ta so sami rai, kuma ni ina goyon bayan shi akan wannan, kuma yanzu ya nuna min tabbas tabbas ya san me yake.
Mene ne?
Wallahi idan aka hidda Alasan, shi sunan shi sori.
Ah, wai da an hidda Alasan Alika shin menene zai faruwa da Ali Kanin Bello in an cire Alasan?
Wallahi tallahi, wallahi sunan shi sori. Bai da wani mataimaki wanda ya kai Alasan.
Autan Mamman fa.
A bai kai Alasan ba a yanzu iskan da ke bugawa a gani. Sannan kuma shi lokacin da shi Ali Kanan Bello ke maganar, ai ka ji an ce mai kamar Autan Mamman fa, ya ce a to in yana ciki kaga mun koma mu uku.
Gaskiya ne.
Lokacin da aka yi fira shi kan shi Ali Kanan Bello bai da tabbacin cewa Autan Mamman zai baka koyaya.
Gaskiya ne.
To amma yanzu kenan abin da ke nuna ma kenan Ali Kanan Bello ya samu ginshiƙai guda biyu, kuma ya samu abokan tafiya guda biyu.
Shamsu, me yasa kuke underrating din Dogon Messi da Junior Ramadan a cikin irin wannan harka?
A
Ganin cewa waɗanga da kuke magana, Dogon Messi guda guda dai babu wanda bai buge cikin su ba. Idan kana magana Dogon Dogo, Dogon Messi ya buge shi. Idan kana magana Garkuwar Cindo, Dogon Messi ya taɓa buge shi. Idan kana magana Garkuwar Dutse, Dogon Messi ya taɓa buge shi. Idan kana magana Dogon Sarƙa, Dogon Messi ya taɓa buge shi. Idan kana magana Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Messi ya taɓa buge shi. Idan kana magana Bahago Dan Manya, Dogon Messi. Shin me yasa kuke underrating din Dogon Messi cikin wannan tahiya, misali da shi da Junior Ramadan, tunda sun nuna muku suna iya gasar nan?
Na'am. A Junior Ramadan, a wannan shine karon shi na farko zuwa irin wannan damben na gasa na cin sarauta.
Na'am. Na'am.
Yaro ne matashi wanda yanzu ƙarfin shi yake kawowa shuwali. Duk wanda babu abin da a shi Junior ba zai iya ci ba. Amma ko da yaushe ina so in gaya ma cikin waɗanda za a ci min za su iya cin sarauta, zan sanya Junior Ramadan. Amma me yasa mutane ba za su sauko da sanyo shi da yawa ba a koyaushe? Saboda me? Saboda ba a taɓa ganin yayi ba. Ba a san shi ba. Ba a san ga irin performance ɗin da zai yi, irin ƙoƙarin da zai yi cikin gasar ba. Shi ya sanya ba a cika kawo shi ba.
Gaskiya ne.
And sorry to say, a yi haƙuri da maganar da zan yi. A duk wanda ya san waye Shamsu, Daidai gwargwado, musamman a wannan gidan damben. In Shamsu ya shigo, in ma kuɗi yake son ka karɓa wurin Shamsu, to wanda za ka ɗauko mai ka karɓi Dogon Messi.
A ɗauko kiɗin Dogon Messi.
Da haka daidai gwargwado duk wanda za a faɗi masoyan Dogon Messi ne zo Sokoto, yana da masoya Birjit, amma bayana yake.
Na'am.
Shuwali wannan yana da tabbacin bayana yake.
To.
Abu guda ya sa ban ba da ƙarfi wurin Dogon Messi ba shine akwai abu biyu waɗanda na gani dawowar shi ta Sokoto ta ƙarshe.
To.
Shine yanzu wani lokacin idan zai taka dambe Dogon Messi yana katsewa dambe. Idan na ce katsewa, mutane mai ba za su fahimci Hausa ta ba. Yana da katsau, yakan sa tsoro wani lokaci, ba ma duka yake kai shi ba. Duk wanda ya kalli damben Dogon Messi da Bahagon Mai Takwasara. Gabana aka yi, mutane sun gani, kuma ni wannan damben kunya na ji. Don wallahi Dogon Messi da aka bige bai kai na kwatar jin kunya ba. Saboda damben su na farko da Bahagon Mai Takwasara the same thing. Bahago ya taso ko hannun bai kawo ba har Dogon Messi ya je kwanta.
To.
Na biyu, sun yi dambe da Dogon Dogo, wanda lokacin da Dogon Dogo ya zo yana bige-bige Sokoto ya zama kaftin. Yan Jamus ihun da suke ba wanda su suke gani za a iya kawo wa ya wanke musu ransu. Duba da cewa ya taɓa bige shi Dogon Dogo cikin wannan gidan irin Dogon Messi. Ana aka siga Dogon Messi ya sauko. Kowa ya riƙa masha ana jin daɗi. To amma da ganin yanayin fuskar Dogon Messi da aka shigo wasan shi da Dogon Dogo. Wallahi kai tsaye na gani, ka gani, kowa ya gani, akwai tsoro a fuskar Dogon Messi.
Wannan haka yake.
Duba da ya ga gane yadda shi irin bige-bigen da Dogon Dogo ke yi, sannan kuma ma Dogon Dogon ya sha bige shi ba yanzu ba. Ni ina tunanin shi kisa da yawa Dogon Dogo. To, ok, biyu ne ko uku?
A'a. Sun kai biyu. An yi Katsina, an yi nan Sokoto insha Allah.
To amma kafin a zo yawa, to kafin a zo shi kuma ya mai maraba, ya san waye Dogon Dogo.
Kuma ya buge shi Katsina shi ma.
To amma da aka zo nan abin da ke faruwa shine lokacin Dogon Messi ya zo yana lura da cewa ai Dogon Dogo yana cikin zafi ne yanzu. Wannan za ta iya shine abin da ya tsorata shi. Aka zo in ka ga dan ko shi zaka ce sai ka ma ji kunya.
To.
Saboda kai yanzu baka ma idan za a tambaye ka baka ma san me dalilin Dogon Messi na juyawa ba. Sannan da ya juya sai ya
A dawowa da ba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na mu tattauna da muke tattaunawa tare da Shamsu Shagon Hassan Niga. Shamsu, na faro maka maganar Dogon Bahagon Zayyanu kafin mu je dan hutun takaitaccen lokaci. A Dogon Bahagon Zayyanu ka ɗauko bayani, na ce maka matashi ne, ga ƙarfi, ga har kuma gogewa da kuma sauran abubuwa. Me yasa su duka irin matasan nan kuna underrating ɗinsu, kun kawo manya irin su Alƙanin Bello, Dogo Mai Takwasara, Garkuwar Cindo da Dogon Dogo?
To abin da ne nake son ku fahimta shine kamar yadda tun ɗazu nake ma magana, in ana magana an bigewa ne an bigewa ne. Mostly muna duba manyan da mutum ya bige ne da su ake mai hukunci.
Da kuma irin performance ɗin shi a damben gasa, in ma ya taɓa yi ko ya taɓa kai wani mataki.
Yawwa, a damben gasa. Idan za ka ƙirgo, zan ƙirgo ma kamar yadda na yi Dogon Messi, zan ce ma to bari in ƙirgo ma Dogon Bahagon Zayyanu ya bige Alƙanin Bello.
A'a.
Ya bige Alhassan.
Alasan? A'a.
Ya bige Junior Ramadan.
Sun buge, kowa ya buge wani.
Kowa ya bige wani tsakaninsu ko? Yawwa, to sai mu ce ya bige Sha'aban.
Ba sa dambe da Autan Mamman. A'a.
Ba su dambe da Autan Mamman. To ta za ka kawo zai ci damben gasa? Bayan wa'annan cikin su ɗin kowa na iya bige. Sannan yanzu ina so in tambaya, ka ce ba su dambe da Autan Mamman, idan dambe ya haɗa su da Autan Mamman me yake tunanin zai faru?
Sai dai guda ya jaye ma wani, abin da nake tunani.
To ka kenan ashe kenan akwai wani abu da zai iya hana mai cin damben sarauta kenan.
Wannan gaskiya ne. To Shamsu.
To shine kawai dalili. Amma inda aka ce ya buge wa'annan manyan, akwai manyan da ya buge su kuma an ga damben su da shi ya wani performing. Kamar ina ji ya buge Garkuwar Dutse.
To ban taɓa gani ba ko rediyo.
To ka gani, to shi ba a taba ba, bai taba buge shi ba. To shi yasa ya gaskiya ba wai bai kai ba. Matashi ne yadda duk kowa ke, amma me wa'annan abubuwa su ne abubuwan da nake ba da misali da su, wanda kuma duk wanda zai fahimce ni ya san haka ne.
To Shamsu, bari mu ɗauko akalar shiri mu karkato mu dawo jihar Sokoto, inda abubuwa sun faru kuma wasu za su faru. Ga hasashe, babban abin da ya hikara da duniya a wannan sati shine damben Bahagon Zayyanu da shi da a Autan Sanin Gidan Ɗan Kande, wanda dambe ne wanda ya zo da abubuwa na ban mamaki. Tun da kake kallon dambe ka taɓa ganin haka nan?
To gaskiya ni dai haka irin wannan ni gaskiya ban taɓa gani ba.
Mutum ya faɗi ba a buge shi ba kuma har a zo ana neman ran shi.
Saboda a abun ban mamaki din, na san an sha a raba dambe. An yi hatsaniya, an yi bige-bige a raba dambe, maybe wannan zai je wurin shan ruwa ya faɗi, ko kuma ana zagayawa da shi ya faɗi, ko kuma wani abu makamancin haka.
Ta 1995 a garin Bakura an yi Audu na Bulki da Isa Durshi, bayan an je shan ruwa Isa Durshi ya faɗi. Haka zalika shagon mahaukacin Cica da shi da shagon Momi cikin garin Gumi shekara ta 1998 an yi wannan. An raba, shagon Momi ya je shan ruwa, wajen ɗebe ruwa ya faɗi, kuma aka zagaya.
Kamar an ce an yi haka da Garban Taka Lafiya da Mamman.
Da Mamman, eh, an yi.
An yi haka da shagon Ɗan Tagaye da shagon Garba na Musa.
To duka irin wannan an sha.
Amma wannan ana cikin fili.
Ba
Idan za ka duba da kyau za ka ga ba wanda ya bige wani duk wannan abin da aka yi.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya bige wani. Sannan an riƙa hannu ne an je kawai kawai mutum aka ga yayi baya ya faɗi.
Awo ne kowa To.
To gaskiya dole hankali na tashi, na buɗe ido na ya kada ce, ah, zurkan ne ya aka yi?
To kamar Shamsu, bari mu tambayi ra'ayinka kan shi ta ga magana. Kaji abubuwan da mutane ke yi a cikin kafafen sada zumunta, WhatsApp group na dambe da kake ciki da sauransu. Wasu su ce shaye-shaye, wasu su ce ƙwaya, wasu su ce amaye, wasu su ce aljannu. Kai a taka fahimta, me ya faru da Autan Sani da yake shi ɗaya ke iya wada?
Autan Sani bai da aljannu. Abin da ya sani ce haka, na san Autan Sani. Autan Sani ɗan Jamus ne. Ni idan aka ce dangantaka da Jamus a gidan dambe Sokoto, ni lalle yana cikin wanda za a kawo misali da su.
Gaskiya ne.
Zan iya gaya ma daidai gwargwado wasu daga cikinsu halayyar da an gaya mun wani na yi, zan ce a ƙarya ne, saboda ni na sani. Autan Sani bai da iska, bai taɓa da iska a ce zai yi dambe da shi ba, gaskiya bai taɓa ba. Autan Sani duk abin da zai sa Autan Sani ya faɗi, Autan Sani bai wannan shashayan, bai shan ƙwaya. Autan Sani bai shan ƙwaya. Sannan Autan Sani ƙarya kake kace kaga ya shaye-shayen da ya zo yana dambe kai tsaye, ai na san wannan shaye-shaye ne ya yi, ko yana wani misbehaving, wani abin na haka bai yi. To iyaka kamar dai yadda da aka gama, ba ni na faɗa ba, Bahagon Zayyanu shi ya karɓi speaker ya magana. Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Ya ce ‘yan kallo, ina son ku fahimci wani abu. Wayannan da kuka ga muna wasa da su, duk mun baro iyayenmu ne da kuwa muka zo muna wannan sana'ar. Idan yau na cutar da abokin wasa ta ya samu matsala, gobe da wa zan yi? Ya kamata duk son da kuka yi mana ‘yan kallo, don Allah ku daina yin mu mutum abin da zai zo abu ya wuce wuri. Ku rinka bari tsakanin mu da kun ga mun hito don nan ba tsoron haɗuwa muke ba.
Gaskiya.
Da Allah ku daina wannan abin, don yanzu za a yi ta tunanin cewa mu ne. Ya yi bayani na hankali. Bayan an tashi kuma still na ji Bahagon Zayyanu na bayanin ai wannan abin ya sa ni so in bar dambe. Iyaka aka dai nuna ana so in dawo, saboda ni ban son irin wayannan kaza da kaza da kaza da kaza din.
Gaskiya ne.
Kaga kai mutum adalci, Bahagon Zayyanu bai san me ke faruwa ba. Amma me abin da Bahagon Zayyanu ke nuna ma, ya san cewa wani masoyi ne na je wannan abin.
Ko masoyan Autan
Ko masoyan Autan Sani. 2 in 1 ne. Tabbas. To shi Autan Sani da ya zo, shi kuma tun cikin filin na fahimce shi. Wanda yana cikin wanda suka zo, kuma ba ni kaɗai ba. Shuwali shuwali Autan Sani wallahi ba hauka cewa ne ya ba. Abinda Autan Sani ya gaya ma ya gani, wallahi shi ya gani.
Ya ga aljanu.
Wallahi tallahi shi ya gani. Sannan ina jinjina ma Bahagon Zayyanu. Wannan yaro yaro ne mai mutunci. Yaro ne wanda ke sana'a dambe matsayin sana'a. Bahagon Zayyanu ba jahili ne ba. Tun kayan aje ko ina da an ce ma Bahagon Zayyanu ko bige shi aka yi, ana tashi gidan dambe, babban farkon abin da Bahagon Zayyanu zai yi ka sani.
Masallaci.
Sallah zai je.
Ga wannan gaskiya ne.
Aka zo na ga damben shi da Bahagon Biyu. Ya bigi Bahagon Biyu, Bahagon Biyu na layi ta iska. Wanda inda a ce Bahagon Ramadan ne aka yi haka, la haula wala quwwata illa billah, ko Bahagon Zayyanu. Wallahi tallahi da Bahagon Umaru. Lalle ina kyautata zaton cewa da Bahagon Biyu ƙarya yake ya dawo dambe cikin kwanakin nan ma. Amma da ko shi Bahagon Biyu in shi ya ma Bahagon Zayyanu haka nan. Bahagon Zayyanu haka in ya ɗauke Bahagon Zayyanu ko shi sai ya jima bai dawo dambe ba. Amma yana layi cikin saman iska haka, Bahagon Zayyanu ya tabbatar sai da ya faɗi da kanshi.
Gaskiya ne.
Damben nan nashi da Autan Sani, kana ga Autan Sani na faɗuwa, ja ya baya mai da hannuwan shi baya. Da ya fahimci da wani abu a guje sheka da shi aka tada shi.
Tare da shi an ka Gaskiya ne.
Bahagon Zayanu na jinjina mai gaskiya.
Bari mu duba dambe-dambe da an kai wannan sati, ko in ce da sun ka ɗauki nauyi, amma duk duka za mu tattara mu ne mu dawo ga damben jiya da ya faru.
Na shi ya kamata.
An buga dambe jiya guda biyu waɗanda kusan in ce in ka duba comment namu ma box ɗinmu ya kusa cika da comment na Dambe uku ne?
Dambe uku ne fa. An yi da Shagon Kosila da Garkuwar Kurma.
Eh, ga uku, jama'a ku gafarce ni.
Bahagon Tabara Alasan.
Eh, sai kuma Wani dambe ya zama dambe?
Junior Ramadan Shagon Jango. Na Junior da Ramadan da Shagon Jango.
Akwai abubuwan da sun kasa damben nan ya ɗau zahi kuma mutane sun kasa ido ga shi wannan damben, kasancewar Shagon Jango shine gwanin Gurmaɗa, Junior Ramadan kuma shine 'yan Jamus suke ta kurantawa da dai sauransu, kowa ya zuga nashi. Duk da baka taɓa ganin damben su ba, ka sa ran damben nan jiya shi kyawu kamar yadda ya yi kyau jiya?
Na sa rai.
Me yasa?
Dalili ko kowa cikinsu kowa ya san kowa. Sannan babban abu na farko, kowane cikinsu cin duka ya kai. Ba kai tsaye mutum ke faɗuwa cikinsu ba. Cin bala'in cin duka, sannan harmutsi ke ga dambensu. Kuma zan iya nuna ma kamar dambensu yana da yanayi. Sannan dun kowa na cin duka.
Shamsu, bambanci suna da bambanci, ba za a damben su yana da bambanci.
Kuma kowa yana buga a'a ina ce ma wai na cin ɓangaren cin duka.
Ai, in ka lura shi a Shagon Jango ɗan dambe ne wanda ya fi son ku
Amarya amarya a zo a yi a ruhe, to ba shi nake magana ba.
a ruhe, Kuma yana soke shi kuma kasa saba kai dole ce ta sa Junior Ramadan ya canza yanayin salo shi ma yana suka jiya ko kuma Kwasan shi yaɓe yake da wasu abubuwa haka.
A ba dole ba. Wallahi dole ne. Yaɓe yake da A dole ne yayi.
Amma jiya sai ga shi Wuya ce.
Wallahi dole ne. Wuya ce da kuma fahimta. Wannan wanda shi yake ce ma techniques. Wanda sau da yawa ko cikin ƙananan 'yan dambe na in muna magana da su nika nuna musu haka. Idan kana dambe da mutum ko kuma a kaga kalar damben shi. Kakkace dole dole ai ga yadda zan yi mai idan zai kwaruwarka. A'a, ga yadda wane ke dambe. Bari in yi ƙoƙari ni kuma in yi yadda yake, ko kuma bari in yi ƙoƙari in canza ga yadda yake. In ni kaza shi zai sa in bige shi. To wannan yana da kyau, to abin da Junior Ramadan yayi kenan.
Gaskiya ne. An yi turmi uku masu kyawu wanda ka ƙarshe dai akan ciwon da aka yi shi mai gidan dambe ya ce ya yi minti guda kuma zai ba su kuɗin su na dambe kamar yadda ya alƙawarta, kuma ma ya ƙara musu kuɗi sama, kowa ya ƙara mishi.
Sosai.
Damben da za mu rufe da shi shine guda biyu ɗin nan za mu yi magana su a taƙaice, kasancewa ana ɗaga mana hannu lokaci ya riga wanda an kaɗi ban muna ya karatu. Shamsu, bari mu duba damben Alasan da shi da Bahagon Tabara, duk da ya taɓa buge Bahagon Tabara Katsina, Bahagon Tabara yana neman shi ruwa a jallo a cikin hirarrakin shi ya yi bayani akan wannan, kuma yana zuwa shekaran jiya shi ya zo ya fara kama shi dambe. Damben jiya ka sa ran ya zama one sided, da Hausa kamar Bahagon Tabara bai yi hito kamar yadda an sa ran ya hito ba.
Sosai.
Ana ta bin shi yana ta gudu.
Wallahi tallahi ni da ma haka na yi tunani. Ai kamar yadda ne ma bayani ne ɗazu kaɗan nake ce ma da na ga fuskan mutum akwai alamun tsoro ciki. To na san an riga an ƙare. Duk wanda ya san Alasan idan ya ga hitowar Bahagon Tabara jiya ka sai da ya cika hannun shi.
Ya ɗaure.
Ya ɗaure. Lokacin aka ce ma Alasan je ka cika hannunka.
Gaskiya ne.
Ko da Alasan ya cika hannun shi ya shigo, ya banya hannun can na ga ana ta magana yana ɗaura hannun kaɗan kaɗan. Har shi alƙalin wasa yana magana zai hura ko baya ba abin nan. To can sai na ga ya shigo. Ko kuma ga shigowar shi da taka dambe yawon da na ga yana yi. Na ce wallahi wallahi yadda na san damben Bahagon Tabara. Yadda yake jehe, Shi ke kai kora, wallahi tallahi a jiya.
Wanda shi shine mai kai kora. Ya tsallaka kusan sau uku ko huɗu jiya ko?
Wallahi tallahi sai ya faɗi. Sosai. Wallahi ba wai ina abin nan ne ba, amma wallahi na san sai ya faɗi.
Fargaba ta kada shi ko kuma menene?
A'a, fargaba ai ina gaya ma waɗanda za su zo su yi haka da Alasan face to face a wannan iskan da ke kaɗawa yanzu. Fargaba bata kama su ba, ba su da yawa. To amma me ake so koda da fargabat?
Ka yi iya naka ƙoƙari.
Ka dage. Kamar wanda idan zai yi da Shagon Jango, surely surely ina tabbacin Shagon Jango ba yawo zai riƙa yi irin haka nan ba. Sai dai ya tsaya mai rabon bara ya kaya.
To, damben zurkan nan wato Shagon Kosilaye da shi da Garko Kurma.
Sannan tsaya aka ji.
Mu lokaci yana ta To.
A'a, minti ɗaya, sakan ɗaya ne, sakan ne, ɗan abu kaɗan ne zan faɗa. Alwashi. Alwashi idan ka yi ka riƙa cewa insha Allahu ga lamari.
To, min faru?
Saboda Bahagon Tabara ya yi alwashi cewa wallahi Akwai lokacin da ya zo ya zauna Sokoto cewa jiran Alasan yake, sai Alasan ya zo. Wallahi duk ranar da suka haɗu sai an ba shi fansar shi, sannan kuma billahi ladi sai ya bige Alasan.
To.
To a riƙa cewa insha Allahu.
To, dan mai ganin Shagon Kosilaye da shi da Garko Kurma. Kusan in ce dambe ne wanda an yi ta yi, an yi ta yi nan Sokoto dai, ban ce wani wuri ba babu kisa. Tun damben ana yin shi 50-50 har dambe ya dawo ya koma 90-10.
90-10.
Ka sa ran cewa damben nan ya saurin karewa haka nan, kasancewar dibin irin Kosila yana gaban yannai da kannai da kawunnai da kowa cikin gida, kuma yana da supporters, Garko Kurma ya mai wannan kisa cikin
To, na kalli 'yan damben su baya kaɗan cikin kwanakin nan ne shi biyu. Abin da ke so in fahimtar da jama'a cewa wanda ya bige ka gaban matarka, wallahi baka imai ko ina ka haɗa da shi sai ka ƙyale shi. Ko gaba ko ba gaban matarka, gaban budurwarka ma mutum ya ba ka kashi ya bige ka gaban budurwarka, idan ka je gaba ko ka so ko ka ki ka san yafi ƙarfin ka. Can da damben su ina bala'in son shi, amma daga bayan nan damben na ga ya canza yanayi. Kuma abin da ya bani mamaki gaskiya, dambe da suka yi biyu baya kafin na jiya, duk Garkuwar Kurma gaskiya shi ke da kashi 70, Shagon Kosila yana da kashi 30. A jiya ban yi tunanin dambe ya haka ba, saboda duba da cewa Shagon Kosila yana facing ɗin semi final da Junior Ramadan. To ina tunanin cewa zai yi wannan damben ne yanzu as an atisaye, kamar atisaye ne, saboda me? Magoya bayan shi da kenan su dibi cewa lalle damben mota lalle lalle zai iya kawo wani abin nan.
Wani abin
To gaskiya damben jiya gaskiya yadda ya yi ni ba haka ne tunani ne ba gaskiya.
To madalla. Shamsu, duka duka nan za mu dakata a cikin wannan shiri namu na mu tattauna, wanda muka samu muka tattauna akan wasu abubuwa da suke tasowa akan damben Najeriya gaba ɗaya. Gobe idan Allah ya kai mu za mu tattauna, za mu duba, mu yi fashin baki, mai sharhi da kuma hasashe akan damben mota na mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu FCNA,
wanda ya kamata kai musu bayanin zarar da za a dawo.
Za a dawo wasa ranar Asabar da Lahadi, inda za a yi damben farko tsakanin Sha'aban da shi da Alasan, sai dambe na biyu shagon Kosilaye da shi da wato Junior Ramadan.
Junior Ramadan. Sai kuma da neman na uku.
kuma Dambe na neman na uku wanda za a yi shi da shi da final za a yi su ɗaya rana, wanda haka yanzu ba a riga
An canja a yi, mai gidan ya ce an canza jiya.
Ba a riga an ka canza ba, ya ce ko in dai abu bai zo yadda according to plan ba, yana da plan B. Saboda haka sai ku biyo mu a shirin mu na gobe, za mu duba irin damben Katsina, Maraba da sauransu, su ma duka za mu yi sharhi kansu. Haka zalika kamar yadda muke muku bayani ko yaushe, muna da memory card da flash da kuma tsohin waƙoƙi na manyan-manyan mawaƙan gargajiya na da da na yanzu. A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Shagon Hassan Niga, tsohon ɗan dambe, sai ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.